Takaitacce zuwa ga Musa Lukuwa Sokoto akan wani bayani da ya yi, yake cewa a cikin takardu ko littattafansu su Wahabiyawa wadda Ibn Taymiyya ya rubuta musu da Abdul Wahabu da Bin Bazu da Al-Usaimin, wadda wayannan takardu a cikinsu wai an ce kar su sassauta makamin yaƙin su akan yan bidiya. To ala kulli halin mu dai ba mu inkarin, ba mu ba yan bidiya ba ne, kuma ba mu kiran kanmu yan bidiya, amma bisa laruri guda ɗaya da ku jefa wannan kalmar zuwa kanmu wadda kun ce mana mu yan bidiya, to kuma kuma yan bidiya ne, ba yadda da ka yi ka kaushe wa cewa kai ba ɗan bidiya ba. Wadda wannan kalman kuna faɗanta, amma kalman tana muku raddi, wadda bidiyan ta shiga cikin kwakwalen ku ta zauna, wadda ku ne cikakku tatattun yan bidiya, wadda dukkan abun da kuke yi ba shi annabi ya yi ba, kuma kun kirkire shi, kun ɗauke shi a hanyar addini saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku lada, kamar yadda mu ma muka kirkiro wata bid'a mai kyau kyakkyawa daga cikin addinin Allah muke yin ta da nufin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada. Kuma da mu mai Allah yake cikin aiki, ko aikin da Allah ya ce maka yi, annabi ya ce maka yi, in ba kyakkyawan niyya a cikin ranka ko a cikin zuciyanka, wannan aikin ko da ka yi ta baka da lada. Amma na dai damun abun da ake so shine ka yi abu da kyakkyawan niyya da kyakkyawan menene niyya a cikin zuciyanka. Ba ai dan adam yana da daraja, yana da karamci, yana da mutunci, yana da girma duk yadda yake, ko da kafuri ne Allah ya ce mana mu girmama shi saboda girman nan Allah ne ya bashi. Duk cikin halittun Allah, duk cikin halittun Allah babu wanda ya kai dan adam. Dan adam shine sama da komai daga cikin halittun Allah, kuma Allah ne ya ce ya girmama shi, ya karrama shi. Ta ya da ka zo kai ka ce da ka kaskantar ko da ka wulakant ko da ka yi zafi a kan mutum da kuke ɗaya da shi? Baka fi shi iya karanta Alkur'ani ba, baka fi shi iya ainihin sanin karanta hadisai ba, baka fi shi sanin sallah ba, baka fi shi sanin zakka ba, baka fi shi sanin aikin haji ba. Ba wata abu da ka iya yi, ba wani abu da za ka yi wadda shi bai iya shi ba ko bai san shi ba, wadda alhali ma akan kungiyanka ko akan ɗa'ifanka da kake kai sai ya koya ma wani abu. Wallahi ni tun da nake ganin malamai cikin malamin Wahabiyya ban taɓa ganin mutum da ni ban ɗauke shi malami ba wallahi kamar wannan mutumin. Ni wallahi ban taɓa ɗaukansa a matsayin shi malami ba, ban taɓa ɗaukansa akan mutum mai dawa ne saboda a ci gaba, ban ɗauke sa ni a cikin hayaniya ma wallahi ban ɗauke shi shi mai hayaniyar da ma dan kula ba. Amma bisa alkawarin da na ma kaina cewa duk mutumin da ya keta da alfarman malaminmu ko akidanmu ko da'ifanmu ko yamu ko waye da shi, in dai na gani ko na ji, wallahi sai na yi magana akan shi. Wannan ita ce dalilin da yasa da yi magana akan wannan. Wai yana cewa maganan da wannan mutum ya da Professor Ibrahim Makari, idan Ibrahim Makari ya fito ya karyata, da su je NTO office, sai NTO ta da record ɗin wannan maganan sabida zo su tabbatar da wannan maganan. Kana magana kana hauci, magana ka yi cikin nutsuwa da cikin lumana mana, ka yi magana cikin nutsuwa da cikin lumana mana, haka ya kamata ka yi. Amma ka zo kana wani bubbuɗe baki da wani tutture, wannan duk ba wannan dai sa ai wannan ba. Bari ku ji me yake faɗi. Wai ai su cikin littattafansu babu inda aka ce su sassauta wa ɗan bidiya. To kai ne ɗan bidiya, sai ka fara yakan kanka kafin nan ka ake mu ba ɗan bidiya ba ne ba, wallahi kai ne ɗan bidiya, tacaccen ɗan bidiya ma cikakke nan ba wan. To ba haka mu ne ahli sunna wadda duniya ta ba mu wannan lambar ta ahli sunna, wadda ba mu muka kirkiri sunan muka lankaya wa kanmu ba, wadda duniya ne ta ba mu wannan shaidan cewa mu ne ahli sunna. Don haka kuma mu ne ahli sunna cikakku. Sai dan bakon haure ne daga cikin ahli sunna. A ku ji abin da yake faɗi a kanmu, kar a ce ko mun miki kage ko mun miki karya. Bai faɗa ba muka ce ya faɗa. Ci ya ce mu cikin takardunsu wadda Ibnu Taymiyya da Bin Baz da Al-Husayn suka rubuta musu, wadda Wadda suka ce an ce musu kar su sagaita wuta akan 'yan bidi'a ko? To, kar ku sagaita wuta akan 'yan bidi'a, ku hura wuta sosai. Kana alfahari da abu kuma abun kai yake ma raddi. Ya kamata da a ce abun ba kai yake wa raddi ba ma, da kai mun kalle ka cikakken ahli sunna ne, da mun kalle ka cikakken mai aikata aiki ne na yadda Allah ya yi da annabi ya yi, kaga ɗan da sauƙi. Amma na kwata-kwata ka ƙetare alfarman ma gaba ɗaya, kana zagin kowa, da ka ci mutuncin kowa. Har ya kai wai ga malamai ma da suke goyon bayanmu, wai har ya kai ga malamai ma da suke goyon bayanmu akan wani abu, wai ya kamata su ma a musu nasiha, a karantar da su cewa ba a mara ma ɗan bidi'a baya ko akan wata aiki yake yi, ko da tana da kyau. Kaga wannan ka tabbata baka da adalci, ba ku fahimci hadisai ba, ba ku fahimci nassosin Alkur'ani ba. Ga Qur'ani tana ce maka, ga Qur'ani yana ce maka ka yi ma mutum adalci ko da ma kafuri ne, gurin zance wa in kuntum fa'dilu. Ko kun zo magana ku yi adalci ko da akan makiyanku, ko da akan waɗanda ba su son ku. Amma kawai ka fito ka ce kai saboda kawai a san da zai kawai ku dai kawai mutane ne ba na kirki ba, tabbatar da kanku abun banzanci a kanku, ku zo ku ce wai za ku ƙetare alfarman mu. Akan me ku ƙetare alfarman mu mana? Ai mu ba ka gan mu da damuwa ba. Wallahi duk ɗan ɗarika, duk masoyin annabi, na rantse maka da Allah, wallahi billahi wallahi tallahi, yana cikin nisuwa da kwanciyar hankali. Wallahi ba wanda za ka fuskanci hankalinsa a tashe. Dukkan mu baki ɗayan mu hankalin mu a nise ke, a kwance ke. Ku kuke ƙoƙarin a tado da jijiyoyin wuya, kuma ku Allah ya jefa ma barazana, kuma ku Allah ya jefa ma rashin nisuwa. Ku kullum da ku tashi sai mun yaki bidi'a, sai mun, kuma kullum bukatan ku da burin ku ba ta taɓa shiga ba. Bukatan ku da burin ku ba ta taɓa shiga ba. Mutum sai dai ya ta hayaniya, ya ta ihun sai ta kumfan bakinsa, amma burin sai ya shiga, ya shiga, ya shiga, ba zai taɓa yiwa ba. Ya taɓa yiwa ba. Don haka mu hankalinmu kunshe, da mu da malamanmu da iyalanmu da mu almajirai da gardayenmu da komai ɗinmu, hankalinmu a nise. Kuma ina son in faɗa ma Musa Lukuwa, kai ma ɗan bidi'a ne cikakke, cikakken ɗan bidi'a ta rayuwa ta addini, ba inda ka tsallake ma bidi'a. Kuma sa'annan ina son in faɗa maka fahimtar malaminku da suka ɗaura ku a kai na cewa wai ai ba a sagaita wuta, ba a sassauta ma ɗan bidi'a, kuma ba a taimakon ɗan bidi'a ko da ya faɗe shi alkhairi, wannan ƙarya kai. Wannan Allah ne, wato wannan ka take ayan Allah. Allah ne ya ce in da ka yi magana na adalci ka faɗi magana mai kyau. Kuma Allah ya ce ya karrama ɗan adam, ka girmama shi, ka karrama shi kai ma, kuma ka ji tsoronsa, sannan kai ka zo ka ce kai da ka kaskanta ɗan adam. Da me ka fi ɗan adam ɗin? Da me ka fi mu iya karatun Qur'ani? Wallahi na san mun fi ka. Ba ka fi mu iya karatun Alqur'ani ba. Kai takardun gidanmu ka ɗauko ka buɗe takardar ka karanta bakin daidai, wallahi na san mun fi ka iya, da mu fi ka iya karanta bakin daidai. Kuma da mu fi ka iya fassara baitocin daidai, kuma da mu fi ka iya isar da saƙon daidai. Hayaniya ne kuma shi ma in mun ce da mu yi mun fi ka, kuma hayaniya ma mun ce da mu yi mun fi ka, mun take ka wallahi. Wace hayaniya ce ka iya? Ni wallahi wannan tun da nake ban taɓa ɗaukansa a matsayin malami ba wallahi. Ban taɓa ɗaukansa a matsayin me ba, a matsayin malami ba. Wannan dai kawai na ɗan shafa ban kunnen shi ne kawai, wadda sako dai ya riga da ya iso, masu isarwa sun isar, amma mu dai alkawari muka yi, duk mutum da bai ji kunya ya ƙetare alfarman malamin mu ba, da mu fito mu mu ƙetare alfarmansa. In ka zage mu, mu zage ka. In ka yi bayani da aya ko da hadisi, mu fito mu ma bayani da aya da hadisi. In ka fito ka yi hayaniya suruta, mu fito mu ma surutayya mu ma kenan. Don mu daina ba ku ilimi, ba daidai ba ne ba malamin mu zo ku dinga ba su ilimi. Wallahi mu daina ba su ilimi, su je su wahala su samu ilimin su suma, amma mu dinga ba su ilimi kyauta haka suri, kar mu yarda da wannan wallahi. Ba za mu yarda ba, ba mu yarda ba. Assalamu alaikum, Malam Bashir Badamasi Libya.
Ya gajiya ake kwana biyu shiru, ina ma sallama ma wani sa'in baka kula ni. Bari in shigo da kai cikin wannan program din, wadda ba wani program ba ne mai muhimmanci.